Assalamu alaikum warahmatullah. Na ji, na kalli martanin mutane da yawa, har ban san iyakacinsu ba, akan wannan baiwan Allah. Tun lokacin da bidiyon ta na ya bayyana na podcast da suka yi, wanda ta yi bayani akan zamantakewa tsakaninta da mijinta ko mijin da take sa ran ta aura. Kuma wallahi wannan ca ɗin da aka yi mata abu ne mai kyau, ya yi kyau, ina matuƙar goyon bayan wannan ca ɗin da aka yi mata. To amma yana da kyau an ga taɓa rawo a ga ta mabi sawu. Yanzu kamun in ce komi, ina so mu koma mu kalli waɗannan ƙabilun da zan lissafi, mu ga shin su ba su da 'ya'ya ne? 'Ya'yansu ba su da wayewa ne? 'Ya'yansu ba sa boko ne? 'Ya'yansu ba su iya magana ba ne? Amma 'ya'yayensu guda nawa? Ban ce babu ba, ban ce ba a taɓa samu ba, ban ce kuma ba za a samu ba, amma 'ya'yansu nawa ne suka taɓa fitowa suka yi ire-iren waɗannan maganganun? Don wannan ita ba shi ba ne, ba ita bace ta farko, akwai ire-iren su sun irin waɗannan maganganun bila adadin. Wasu ma hankalin mutane bai je kansu ba. Ga ƙabilun misali, 'ya'yan Nufawa mata nawa kaga sun fito sun irin wannan rashin kunya? Kannuri fa, Margi fa, Kilba fa, Babur fa, Gwari fa, Sayawa fa, Katafawa fa, ga sunan da yawa, suna nan da yawa waɗannan ƙabilun wanda wasu ma muna raina su a ciki. Amma da wahala ka ga 'ya'yansu sun fito suna irin wannan rashin kunyan. To me yasa? Tarbiyya ce. Su har yanzu iyayensu ba su saki tarbiyya da al'adu wanda suka gada iyaye da kakanni ba a gidajensu. Kuma da yawa waɗannan al'adun da tarbiyyan ba su saba ma addini ba, hasali ma addini ma yana yaban irin waɗannan kyawawan al'adun don ya yi daidai da addini. Kunya, sanin ya kamata, girmama na gaba. Sun riƙe wannan abun har yanzu. Amma Hausawa, musamman Hausawa Fulani, al'adunmu masu kyau, masu tsada, mun sake su. Gidan Bahaushe ne za ka samu 'yar Bahaushe ta fi ƙarfin uwarta, bata isa ta sa ta aiki ba, bata isa ta ce mata kakki fita ba, bata isa ta ce mata ga irin suturar da nake so ki sa ba. Mun yi sakaci da yawa, gashi shedan yana ta ɗawainiya da 'ya'yanmu. Wallahi sai mun gyara wannan abu. Bari mu ba ku misali da Nufawa da Kilba, su biyun nan. 'Yar Banife ko 'yar Kilba, ko ɗan Banife ko ɗan Kilba, ku je ku bincika za ku ga haka ne. Idan yau da ɗan Kilba zai fara shaye-shaye, ko 'yar Kilba ko 'yar Banifiya za ta fara biye-biyen maza, to ba iyayenta kawai za su ci ubanta ba, gaba ɗaya yaransu wanda suke wannan garin ko kuma 'yan uwansu, har 'yan uwansu na bayan duniya sai an kira, ku zo fa, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Za a zo a taro a kanta ko a taro a kan shi, a ci kutumar ubansa. Sannan duk inda ya je a duniya, waɗannan ƙabilun da kuke gani suna da wani abu guda ɗaya da yake burge ni. Da zaran suka ga yaro ko yarinya alamanta ko kuma ta yi yare, ta yara irin ya ƙabilarsu ko, to kowa zai sa mata ido, ba sai ubanta ba, ba sai ɗan uwanta ba, ba sai suna dangantaka ba. Ko a ina suka ganta, da sun ga tana yin abin da ba kyau, to za su yi ƙoƙari, suna da shugabanni a wannan garin, za su ce to ga wata 'yar mufa ko ga wani ɗan mufa. Za su iya bakin ƙoƙarinsu sai sun ga sun hana ta ko sun hana shi yin wannan abun. Kuma ni na baka, in baka yadda ba, ka je ba unguwar da babu inda ake cewa unguwar Nufawa ko gidan Nufawa. Ka je gidajen Nufawa, ina baku misali kawai da Nufawa ne, sauran ƙabilun nan Kilba, Margi da sauransu da haka suke babur. Ka je gidajensu inda ake cewa nan gidan Babur ko nan gidan Kilba ko nan gidan kaza, ka je ka ga tarbiyyan 'ya'yansu da tarbiyyan 'ya'yan sauran ƙabilu wanda ba su ba a unguwar, ɗaya suke? Ba ɗaya ba ne. Me yasa? Su suna nan riƙe da wannan al'adun na tarbiyya mai kyau.
Kuma suna nan suna tabbatar da shi akan 'ya'yansu bakin iyawansu. Amma mu fa mun saki al'adunmu, mun saki ɗabi'unmu masu kyau, ba ma koya ma 'ya'yanmu, mun bari 'ya'yanmu sun fi ƙarfinmu, mun bari 'ya'yanmu suke riƙe kansu. Don haka dole za a dinga ganin ire-iren waɗannan suna fitowa a cikinmu, suna yin ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma babu ran da za su daina, abin ma ci gaba zai yi, sai ranar da muka dawo muka gyara ɗaiɗaikunmu, muka gyara, sannan muka kuma gyara a gaba ɗayanmu, kuma muka dinga tuna ma juna cewa mu fa gyara, mu fa gyara, sai Allah ya taimake mu mu gyara. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Assalamu alaikum.